Cikin jawabin nasa, wakilin 'yan uwa na garin Suleja, Malam Hassan Adamu, yake cewa lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai wa 'yarsa Fadima labarin za a kashe ɗanta Imam Husaini alaihi salam, sai Fadima ta ce wa ya babana, wani lokaci ne za a yi wannan? Sai Manzon Allah ya ce mata, lokacin ba ni ba ke ba kuma Ali alaihi salam. Sai Fadima alaihi salam ta yi kuka, kuka mai tsanani. Sai Fadima ta ce, ya babana, wa zai yi kuka kuma wa zai yi zaman makoki, ma'ana wa zai tausaya masa? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, al'ummata, matan al'umma na za su yi kuka ga iyalan gidana, mazajensu kuma za su yi zaman makoki a kan iyalan gidana. Za su yi jaddada wannan zaman makoki zamani bayan zamani. Sai Manzon Allah ya ƙara da cewa za su yi ceto a ranar alƙiyama na waɗannan mata da suka yi kuka ko suka yi kukan masifar da ta sami Husaini alaihi salam. Duk wanda ya yi kuka ya zub da hawaye a bisa kumatunsa, zan riƙe hannunsa in shigar da shi gidan aljanna a ranar gobe ƙiyama. Sannan ya ƙara da cewa ya ji daga bakin su Malam Sayyid Hafizahullah yake cewa duk wanda ya yi kuka na kisan Imam Husaini alaihi salam, wannan idanuwan nasa sun haramta daga shiga wuta. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.